Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda har ta gama surutunta Anty Murja ba ta ce komai ba. Sai tashi da ta yi ta ce, ni ke tausaya miki kina watsa ma ƙasa a ido. Na taɓa ganin macen da ke son kishiya? Ni ina so anty, tunda ita ce burinsa. Tsaki Anty Murja ta yi ta shige ɗaki, sai da ya kwana 5 ta je gidan su Nadiya har ɗakinta. Mama ta kai ta, ta fito ta ba su. Ta fito ta bar su. Anty, sannu da zuwa. Nadiya ta faɗa duk kunya ta cika ta. Bari in kawo miki abin taɓawa. A'a, na gode. Zauna, magana na zo mu yi, ta faɗa tana ƙarewa Nadiya kallo. Riga da siket ne a jikinta da suka yi mugun fitar da surarta ba kaɗan ba. A zuciyarta ta raya abin da ke ruɗar Nasir kenan ya rikice yake neman kashe kanshi. Oh namiji. Sai dai ko da can kafin ta yi aure, ko da kafin ta yi aure ta cika mace ya so ta, to ko me ya gani? Farantin da aka ajiye a gabanta ne ya sa ta ɗagowa. Gyaran murya ta yi ta ce, Nadiya, na zo gurinki ne roƙon wata alfarma. A matsayin mahaifiyar Zayyad, tsohon mijinki, ina fatan za ki iya min. Sunkuyar da kai ƙasa Nadi ta yi tana murza yatsun hannunta. Ko ba za ki iya min alfarmar ba? Umarni kawai za ki ba ni, insha Allahu za ki same ni a mai biyayya. Na gode ƙwarai. Kuma na tabbatar kin san abin da nake buƙata ko? Shiru Nadiya ta yi, hawaye na bin idonta. Na san ba kya son Nasir, ni ma kuma kin san ba son auren nake ba. Sai dai mutane na mini gurguwar fahimta a kan hakan. Da a ce ina da wani ɗa da na aura miki shi, da a ce ina da wani ɗa da na aura miki shi, na raba gardama, da na raba gardama. Don ni fa ko maƙiyina ban son ganin shi da kishiya. Amma tun da Allah da kanshi ya ba su dama, to babu yanda za mu yi, dole mu rufe ido mu karɓi abin da ya zo. Babu abin da lokaci baya magani, ki daure ki karɓi soyayyar shi a hankali, komai zai zama tarihi. Insha Allahu. Shi kenan anty, na amince. Ubangiji ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. To kukan na mene ne? Zo ki faɗa min. Ba musu Nadi ta taso kusa da Anty Murja ta zauna ta kwantar da kanta a kafaɗarta. Kukan me kike yi anty? Ta ya zan kalli yaya a matsayin miji? Anty Lubna a kishiya. Kul na sake jin kin ce kishiya, bari in baki wani sirri. Ki sa wa ranki mijinki za ki aura ba na wata ba. Sannan ko kun yi aure, duk sanda baya ɗakinki ki sa wa ranki cewa ya fita neman kuɗi ne don ya rufa muku asiri, da wannan zaman lafiya zai wanzu tsakaninku. Insha Allahu. Mama ce ta shigo ɗakin da sallama, suka amsa, ta ce, a lallai ki ce ke kika sangarta 'yar taki. Mu ba dama mu yi magana sai ta ɓare mana baki. Dariya Anty Murja ta yi ta ce, ba ku iya lallashinta ba ne. Yanzun da na zo ai ga shi kin ga ta yi shiru abinta. To ni ko yaushe zan ɓata lokaci a kanta? Mutum ya haihu bai yi hankali ba sai yaushe zai yi? Mama, mama kenan. Kin san fa mace da jan aji a kan santa. Dole sai Nadi ta nuna cewa ita mace ce amma ba irin sauran mata ba. Ai ya yi kyau, ki ci gaba da shagwaɓa ta. Ba wani shagwaɓawa, gaskiya ce dai. Haka suka yi ta yi har ta musu sallama ta tafi. Safna ta ce, mama, ni fa gayun matar nan na masifar burge ni. ‘Yar gayu ce ita billahillazi. Ke dai bari, ai anty ta ƙure gayu gayu. Kullum kuma gayunta ƙara gaba yake ba baya ba. Haka suka yi ta hira har la'asar kafin suka rankaya asibitin. Amma ban da Nadiya, yau satin shi 2 a asibiti. Mama ta ƙi kula ta saboda tana ta fama ta ƙi zuwa, ganin da gaske fushin take ya sa ta shiryawa bakin nan a gaba. Tunda ta zo asibitin gabanta ke faɗuwa, tura ƙofar ɗakin ta yi a hankali.
Lubna ta yi mata barka da zuwa fuskarta da fara'a, kin ga barci yake yi. Don Allah ɗan zauna, bari in siyo mai magani in dawo. Bata jira amsarta ba ta fice don ba wani barci da yake. Yana jin ƙofar ta rufe ya fara tari yana dafe ƙirji. Da sauri Nadiya ta nufi kwaf. Ta ɗibi ruwa sai kuma ta rasa yadda za ta yi ta ba shi. Ajiye ruwan ta yi ta sa hannu ta ɗago kanshi, gaba ɗaya tausayin shi ta ji, duk ya wani zabge. Kamar ba shi ba, sai da ta ba shi ruwan ta maida ta ajiye. Tana shirin maida shi ta gyara shi kawai ta ji an fincike ta. Sai ganinta ta yi a kan shi. Inna lillahi. Yaya, yaya, ba Anty Lubna ba ce, ni ce. Na sani. Na saba mafarkinki ko da yaushe, to yau dai ba zan bari ki gudar min ba tunda kin ƙi zuwa duba ni a gaske. Yaya, ba mafarki ba ne, da gaske ne, don Allah ka sake ni kar anty ta dawo ta ɗauka da gangan na yi. Ta faɗa tana sakin kuka. Wannan damar Nasir ya yi amfani da ita ya sa bakin shi a nata. Ture shi ta hau yi tana dukan ƙirjin shi, fafur ya ƙi sakinta. Sai da ya ji an buɗe ƙofar ɗakin bayan an ƙwanƙwasa ya sake ta. Ai da gudu Nadiya ta nufi ƙofa tana kuka, ko kallon wanda ya shigo ba ta tsaya yi ba. Ta ja mota sai gida, tana zuwa ta dinga birgima a falo gaban Papi kamar ƙaramar yarinya, wai ita ta fasa auren Nasir. Ɗan iska ne. Tunda suka ci taɓarya da take babu wanda ya sake kula ta, Mama kam ma harara ta yi ta aika mata. Haka ta kwashi ƙafa ta koma ɗaki ganin kowa ya yi banza da ita. A asibiti kuwa Lubna ce ta shigo, ta kuma so ta bi Nadiya sai ta fasa don ganin kamar bai kamata ta ba ta kunya ba. Ƙarasawa gaban gadon ta yi bayan ta maida kwalarta. Bayan ta maida ƙwallarta ta ce, haba ango, ba za ka iya haƙurin a kawo maka ita ba tunda ka nemi a rufe ta? Rabu da ita kawai, rigima za ta yi wa mutane. Na fi son sai ta shiga hannuna da kyau. Ni kuma sai nake ga kamar haushinka kawai za ta ringa ji. Ka ga hakan zai ƙara nisanta tsakaninku. Wani murmushi ya ce, kina nufin sanda na shigo ɗakinki a sashin anty tsanata kika yi kenan? Dukan wasa ta kai mai ta ce, ni dai ka ga ba cewa na yi ka tuna baya ba. Ki bar ni in tuna don in tabbatar miki har gobe kina da wata ƙima a idona. Kin ga yadda kika zo ɗakina ɗin nan ban da lafiya? Gyaɗa mai kai ta yi, ya ce, ji na yi kamar in haɗiye ki. Kin haɗu fa ‘'yan mata na, shi ya sa ran da kika shigo hannu ban miki da wasa ba. Rufe ido Lubna ta yi, hakan ya sa shi cewa, gaskiya daga ke har ƙanwarki kunya ta yi muku yawa. Dole in je in nemo 'yar shila da za ta zamar min matar zuwa gun shaƙatawa. Kamar a kunnenta. Ta faɗa tana ɗaga waya, wabcewa ya ce, rufa min asiri, dama na san tana can tana tsinannen. Tana can tana tsine min tana iskanta ni. To ya za a yi? Kai ne ba ka da haƙuri ai. Haka suka ci gaba da hirarsu gwanin burgewa bayan likita ya zo ya ga jikin nan ya ba su sallama suka koma gida. Nadiya ko da daddare Mama kora ta ta ce ta je ta duba shi da jiki. Da kuka ta fito gidan tana faɗin babu abin da zai sake kai ta gun ɗan iska. Gidan Ra'is ta nufa, nan ta kwana, sai da safe takwararta ta sa ta a gaba da abinci. Da abincin karyawa har cikin mota ta ce maza a dawo lafiya. Sakin baki ta ta kasa cewa komai, ko da ta shiga gidan gun Amma ta nufa suna hira da Hajjan da Hajjo. Nan ta ba su abincin ta ce Hajjo ta kawo ma Hajjo. Ta ce Hajjo ta kawo ma Hajjo, ta ce ke dai faɗi gaskiya. Wannan abincin ya fi kama da na marasa lafiya. Saurin tashi ta ce ya fi kama da tsoffi dai, ni dai ga shi nan ki ci. Ta shige ɗaki ta yi kwanciyarta. Bayan sun ci Amma ta ɗau abincin ta kai wa Lubna ta ce Nadiya ta kawo ma mara lafiya. La Hajjo, to ina take ta bar ki da kawowa? Kin san hali. Kin san hali ai, dole aka yi mata, tana can ɗaki kwance ta ƙi zuwa. To Allah ya daidaita, amin. Amma ta faɗa tana faɗin sai an jima. Da sauri Lubna ta je ta same shi, fitowar shi wanka kenan, ta ajiye basket ɗin. Ta ce to ko ba za a ci abinci ba dai dole a ci wannan. Don ƙanwata ce ta kawo. Saurin ajiye kum ɗin da yake taje kai yana neman ƙarin bayani. Ɗage mai gira ta yi, yes, ta zo tana ɗakin Amma. To bari in shirya ai sai in je mu gaisa ko? A'a yaya, na fa san halinka. Zuwa za ka yi kawai ka takura min ƙanwata. To ai ƙanwar taki ce sai ta ji wuta.
A'a, ni dai don Allah ka bi ta a hankali. To me ƙanwa? Ni ko oho, ƙanwarki ce mutum? Ni dai ko ma me za ka ce yanzun dai bari in shirya ka ka ci abinci. Sai ka je ku gaisa ɗin. A'a, in fara cin abincin dai in yi brush saboda. Toshe mai baki ta yi da hannunta, mu je ka ci. Ita ta shirya shi tsaf ta rako shi har ɗakin Amma. Bayan ya gaida su yana sosa ƙeya ya ce, Amma, Nadiya fa? Shiga tana ciki kawai ta ce. Yana shiga Amma ta miƙe ta ce, Hajjo, zo mu je mu ɗan miƙa ƙafa. Lubna ta bi su da sauri ta ce, ni ma bin ku zan yi ai. Janyo ƙofa suka yi suka rufe. Nasir na zaune yana kallon ta barci take cikin kwanciyar hankali. Kasa haƙuri ya yi ya je ya kwanta a gefenta. Goshinta ya sumbata sai kumatunta ya gangaro wuyanta. Sai ya rungume ta kuma. Zabura ta yi ganin ta rungume jikin wani da ko tantama ba ta yi Nasir ne. Kici-kici ta ringa yi ta kasa ƙwatar kanta, don haka ta sa kuka tana Allah ya isa na. Ɗan iska ni ka sake ni. Wata dariyar mugunta ya yi ya ce, yaushe kika zama haka? Ni kike cewa ɗan iska? To meye kai in ba ɗan iska ba? Wa ke taɓa matar da ba tashi ba? Ni dai kar ki sake ce min ɗan iska, if not zan nuna miki i da na taɓa yin iskanci, yanzun ko iskanci na a kanku zai ƙare. Allah ya sawwaƙa, ni fa babu abin da zan yi da kai. Dalla ka sake ni. Na ƙi. Wayyo Amma, kwarto a ɗakin ki. Wata dariya ya yi kafin ya fara ƙoƙarin kissing ɗinta, ta ɓame bakinta gam. Bai wani damu ba don ya shirya mata tsiya, haka ya zage ya kwaɓe ta. Ya kwaɓe ta ya siɗe ta tas tana ihu da komai, cizo ne ya ƙushi duk ya sa duk ya sha shi. Duk yadda ya kai ga susucewa bai yi tunanin haike mata ba, don ya ɗau wa kanshi alƙawarin zai yi hakan ne kawai da amincewarta. Tashi ya yi ya fita a ɗakin, kuka ta saka wiwi ya cuce ta, Allah ya isa ba ta yafe ba, kuma ko zai mutu ba za ta aure shi ba. Yana fitowa yanayin shi kawai Lubna ta hango, ta yi wa su Amma sallama ta bi mijinta. Ai ko a kanta ya sauke damuwar da ya ɗebo kaf. Nadiya ko bayi ta shiga tana kuka tana wanke jikinta don gaba ɗaya ƙyamar kanta take yi. Haka Amma ta shigo ta samu tana kuka a toilet, don haka ta ce, Nadiya, ni kam lafiyanki? Sabon kuka ta saki, hakan ya sa Amma cewa maza ki fito ki zo nan ki same ni. Kusan minti 20 ta fito, sam ta ƙi yarda ta kalli Amma. Sai goge hawaye take, lafiya wai me aka yi miki? Kasa magana ta yi, tana budurwa ba ta yi iskanci ba sai yanzun da ‘ya. Allah ya isanta. Tunda ba za ki faɗa min ba kukan ya isa haka, tunda ba wani aka kashe miki ba. Ki tashi ki je ki gaisa da ‘yan uwanki. Sumsum ta tashi ta ɗau gyalenta ta fita sashen Zulaihat ta fara zuwa. Nan ta iske su gaba ɗayansu suna cin abinci da yara. Gefe ta koma ta zuba tagumi, bayan sun gaisa minti ɗaya biyu ta ja majina ta goge ƙwalla. Akif ya zunguri Zulaihat ya mata alama da ita, gyaɗa mai kai ta yi. Sai da cikinta ya ɗauka ta tashi ta kama hannunta suka nufi ɗaki. Ko zama ba su kai ga yi ba Zinat ta shigo. Me ake cewa ba ni? A'a, ba mu ce ba tukun. Big Nadi. Wa ya taɓa Umman Fafi? Kuka ta saka tana kwantar da kai a kafaɗar Zulaihat ta ce, wallahi ba na son shi Didi, kin san dai ɗan iska ne. Kallon juna suka yi ita da Zinat. Zinat na ƙunshe dariya ta taso ta ce, ban gane ba. Ina mun gama wannan maganar, to ba shi ba ne ya taɓa ni dan na ce mai ɗan iska shi ne ya kama ya. Sai ta sa kuka. Ban gane ba me ya miki kai, amma dai an yi didin kawai. Ina ruwanki? Ke ni ko ke da ruwa haka nan ya iskanta min ƙanwa? Wani sanyi Nadiya ta ji an samu mai fahimtar ta, kawai ni ban yi iskanci ba ina budurwa sai yanzu, a haka yake so in aure shi? Ban gane ba, ban son iskanci. Ke yarinya ce da za a gaya miki abin da ake in an yi aure? Ko ko auren sabon abu ne a gurinki? Zumburar baki ta ta tashi daga cikin Zulaihat. Kin ga Didi, kin ga ita ma ta biye mai? Haka nan jikina yake so ba ni ba, kowa ya san yadda yake son matar shi. Wato sai in biye shi ya aure ni, ni da bola mu zama ɗaya. To kar ki aure shi. Kin ga ki nutsu, ba yarinta kike ƙarawa ba. Duk nan mun ƙosa mu ga kin yi aure. Kin haifo mana yara mu ringa ganin su, amma kin ƙi saurarar kowa. Kuma ni abin da ma na lura kishin shi kike ba wani abu ba.
Allah ya sawwaƙa min in yi kishin wancan ƙaton kwarton. Kul wallahi kar na sake ji. Wai ni Didi, yaushe kika fara supporting ɗin shi ne? Ni ba bari ba wanda nake supporting sai gaskiya, ki nutsu ki riƙe mijinki hannu biyu-biyu. Tashi ta yi, Jan Didi, zan zo sashinki in kin koma, don na ga a nan kamfen kawai ake mai. Bata wani taya ni ɓacin ran abin da ya bata wani taya ni ɓacin ran abin da ya min ba. Na tabbatar babu abin da ya miki da ya miki. Da ya miki wani abu, wallahi na san tsaf za ki tara mai jama'a a ka. Kuma wallahi ki iya bakinki da maganganun da kike yaɓa mishi. Don kar ki bari ki shiga hannun shi ya ce zai huce. Bye, bari in je in gaida Anty Murja. Allah ya taimaka, amin ta ce ta fice abinta. Sai lokacin Zina ta saki dariyar da take ta ƙunshewa don gudun dariyar ta fito ya hana ta magana. Gaskiya banza ce ke. Yarinya ta kwaso jiki ta faɗi damuwarta kin hana ta? Ai ke kin san abin da ita bata sani ba. Ni dai ki taimaka. In ta zo anjima ki fara gyara ta, don na san tun da muka yi haka da ita ba lallai ta sake waiwaya ta ba. Babu damuwa insha Allah. Ki gasa mata bakin tsiwar nan. In ba haka ba wallahi za ta kwashi kashinta a hannu. Kin san Nasir dai ba shi da kunya ko kaɗan. Jin shi yake da ido a tsakar ka. In ta ƙure shi ko a ina yana iya ƙaddamar mata. Zinat dariya take ta ce ba damuwa zan kwaɓe ta, bari in je. Nadiya sashin Anty Murja ta je suka gaisa, nan ta yi zamanta. Da ya shigo ya same ta, ta saurin tashi ta shige ciki. Tashi ya zai bi ta, Anty Murja ta ce kai, ban son shashanci, me kake nema da za ka shige min ɗaki? Sosa kai ya yi ya ce, ta ce ɓace min da gani. Ba don ya so ba ya juya ya fita, duk abin nan a kunnen Nadiya. Don haka sai ga ta da kwana a nan. Gane cewa dama tana son space ya sa Anty Murja cewa ta yi zamanta, za ta karɓo mata kaya. Sosai ta ji daɗi kuwa, nan aka ɗauko mai gyara ta zo ta fara gyara ta. Sanin cewa haka Anty Murja take ya hana ta musu. Ya hana ta musu, ta nutsu aka gyara ta tsaf. Shi ko Nasir abin duniya ya ishe shi don iyakar shi da ita a falo. Ga shi tun ranar da ya raɓi jikinta yake jin masifar muradinta. Hakan ya sa shi zuwa gurin Ra'is a karo na biyu da buƙatarsa. Ya mai alƙawarin nan da next week komai zai kammala insha Allah. Sai ana gobe Nadiya za ta tare, Anty Murja ta ɗauke ta ta kai ta gida. Bayan Anty Murja ta tafi, mahaifiyarta ta ce ai ta tashi kawai ta koma inda ta fito, tunda ta nuna su ba su isa da ita ba. Sosai ta yi mata wankan babban bargo, sai da Fafi ya sa baki tukun ta ƙyale ta. Ta ce gobe in Allah ya kai mu da rai da lafiya akwai walima da za a yi. Shi ma in kin ga dama ki kunyata mu gaban jama'a. Ga lefenki can an kawo, za ki iya zuwa ki duba ki ɗau abin da kike buƙata. Don daga gurin walima gidanki za ki wuce. Sai yanzu ta fahimci batun, don haka ta sa kuka. Mama, ni wallahi ba zan aure shi ba, ɗan iska ne. Ki tambayi Jan Didi, wallahi ɗan is. Bugu ta kai wa bakin da ya sa Nadiya ƙwalla ƙara. Fafi ya zo ya ja ta. Ya ce tashi mu je, kin ji mama na. Rabu da mama. Ta ya za ki zauna kina maida mu sa'o'inki? Kina nufin ki ce ba ki san meye aure ba ne? A gidan uwar wa kika samo ‘ya? Ko a cikin ruwa kika samu cikinta? Ita dai Nadi ta bi Fafi da lallami da nasiha ya sake ta. Ya saka ta gaba har ta yi laushi. Ya ƙara tunatar da ita abubuwan duk da idonta ya rufe a kansu. Bai bar ɗakin ba sai da ta yi barci. Washegari ta tashi jiki a sanyaye. ‘Yan uwanta da wasu a cikin ‘yan uwa ne suka zo suka shirya ta, ta yi kyau sosai. Sai dai fuskar nan babu annuri ko kaɗan, babu wanda ta yi wa magana har aka isa gurin walimar. Wani zazzafan zazzaɓi take ji na ƙoƙarin rufe ta. Amma babu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.